A jiya, bayan kotu ta yi fatali da waccan shaida da aka gabatar a gabanta na faifan bidiyo dangane da Sheikh Sani Khalifa Zaria, wanda yake nuna tabbacin cewa yana da hannu da kuma masaniya dangane da abin da ake zargin sa, sai na yi ƙoƙari in bibiyi al'amarin domin in ji tabbaci yaya abin ya faru haka. Kuma alhamdulillah, na yi nasarar tattaunawa da ɗaya daga cikin waɗanda suke jagorantar case ɗin, ya kuma yi min cikakken bayani cewa wannan shaida da aka gabatar a gaban kotu ta saɓa wa doka, domin akwai abin da suke kira da Administration of Criminal Justice Law under section 17, wanda cewa idan za a yi wa mai laifi wanda ake tuhumarsa da wani laifi, za a yi masa interview na bidiyo ko na rubutu ko ɗaukan statement ɗinsa ko wani abu da ya danganci haka, dole sai an samu lauyansa ya tsaya lokacin da ake masa wannan, ko kuma wasu daga cikin iyalansa da za su wakilce shi, wanda doka ce ta gindaya hakan. Amma sai aka yi wa shehi interview a bayan babu kowane ɗaya daga ciki, wanda aka sa shi aka shirya masa setup na abubuwan da ake son ya faɗa da zai zama confess a gaban kotu da za a kafa masa hujja da shi, wanda za a yi amfani da shi don a kafa hujja a kansa cewa yana da ya tabbatar da bakinsa cewa ya aikata wannan. Wanda a yanzu abin da abin ya koma ya zama trial within trial, saboda su kansu waɗanda suka yi ƙoƙarin kawo wannan shaida, yanzu laifi ya koma kansu, su ma abin tuhuma ne ta yaya hakan ta faru suka saɓa wa doka. Allah ya saka musu da alkhairi wanda suka tsaya tsayin daka domin yi wa shehi adalci, kuma Allah ya ba su nasara. Kamar yadda a yau 13 nan, Laraba 13 ga watan 5 shekarar 2026, muke kuma saurare mu ji adalcin da za a yi wa shehi da ƙarfin Allah da ikonsa da albarkar manzon Allah alaihi salatu wasalam. Muna sa ran abin zai zo ƙarshe insha Allah ta'ala, domin duk wata hanyar da za a nema a samu cikakkiyar shaida ko wata hujjar da take nuna shehi yana da hannu a cikin wannan al'amari ba a samu ba. Shi yasa aka bullo da wannan hanya. Muka gaya muku tun farko, muka ce dama muna da yaƙini akan cewa wannan abin ƙirƙirar sa aka yi. So a yanzu sun rasa wata hujja a gaban kotu, shi yasa suka ce yau kuma za su kawo wata hujja, a ƙara ba su dama a yau ɗin nan. Muna fatan Allah ya sa su rasa hujja kuma gaskiyar shehi ta tabbata. Sannan idan mai saurare zai mana adalci kuma ya duba zuwa ga waccan shari'a da aka gabatar a farko na tsawon lokaci da ake ta tsare shehi, wanda kotu ta wanke shi ta tabbatar da cewa ba shi da alhakin komai, har ma sai an biya shi haƙƙin diyyarsa. Ai ɗaukansa a sake maka shi ƙara a wata kotun rashin adalci ne, wanda gwamnatin tarayyar ƙasa da kanta ta taka doka a matsayinta na da take jagorantar al'umma. Ita ya kamata a ce ta yi wato ta yi nuni da good example na bin doka ta yadda na bayanta su ma za su yi biyayya da hakan. Amma saɓa doka ne a ce wata kotu ta wanke mutum, kuma za a ɗauki shari'a a kai ƙara a wata kotu, kuma a gurfanar da mutum a dinga bincikensa, alhali ga can an wanke shi. Don haka in za a yi wannan, a ƙa'ida ɗauka ya kamata a yi a kai ga wato kotun ɗaukaka ƙara. Kotun ɗaukaka ƙara ita za ta binciki yaya abin ya faru a kotu ta ƙasa da aka fara yin wannan abun, sannan a koma can kotu ta ƙasa ɗin a ƙara bincike a ga ingancin abun ko rashin ingancin hukuncin da aka yanke, still a sake koma kotun ɗaukaka ƙara abin ya kai ƙarshe. Amma ba a yi hakan ba. To saboda haka da wannan damar muke ankararwa kuma muke wato complain zuwa ga human rights ta ƙasa baki ɗaya da lauyoyin ƙasa da alƙalan ƙasa da masu faɗa a ji da shugabannin ƙasashe, don su sa ido su ga tsantsar rashin adalci da kuma yunƙurin zalunci da ake wa Sheikh Sani Khalifa Zaria, wanda muna da haƙƙin mu yi magana a matsayin mu na almajiransa, ƴan uwansa, waɗanda muke ganin an zalunce shi. Dole mu fito mu yi magana. Ƙasa, dokar ƙasa ta ba mu dama in mun ga rashin adalcin da aka yi mana ko abin da aka yi mana na mulki ko na wani abin da bai mana daɗi ba, muna da raɗin mu zo mu faɗa. Muna da freedom of speech, matsawar ba wani za mu ci mutuncinsa ko mu ci zarafinsa ko mu yi masa ƙage ba. Balle duk abin da muke faɗa akan gaskiya muke tsara shi kuma akan doka yadda doka ta shimfiɗa. Saboda haka muna son shugabannin ƙasa na duniya baki ɗaya ma, ba wai iya ƙasar mu Najeriya ba, da jagorori da human rights ta duniya baki ɗaya da ta ƙasa ta yi duba zuwa ga wannan rashin adalci da aka shuka wa shehi na tsawon lokaci da ake tsare shi, bayan an zo an wanke shi, kuma a ƙarshe ana ta ƙoƙari sai an tabbatar da cewa yana da hannu akan abin da ba shi da shi bai sani ba. An zo an shirya masa abin da ake son ya faɗa, wato hukuma ta yi masa wannan a matsayin barazana, ko kuma an yi amfani da ƙarfin doka da mulki an maka shi ƙara bayan kotu ta wanke shi, kuma an zo an tsara masa abin da ake son ya faɗa da kansa don ya zama shaida. A ƙarshe Allah cikin ikonsa da ƙarfinsa ya wanke shi dangane da waɗanda suka tsaya masa tsayin daka akan adalci. Allah ya saka musu da alkhairi. Muke kira da cewa ba za mu yi shiru ba har sai mun ga an yi wa shehi adalci. Hukuma mai bin haƙƙin ɗan adam ta shiga wannan al'amari, Shugabanni su shiga wannan al'amari, lauyoyi nagari su shiga wannan al'amari, alƙalai nagari su saka baki, waɗanda suke iya faɗa a ji ake jagorantar shari'a domin a yi wa bayin Allah adalci. Don wannan ba ƙaramin mutum ba ne, mas'ala ce ta malami wanda an samu kuskure ta sanadiyar wani abu daban, amma ba da yunƙurin aikatawa ko kuma niyyar haka ba. Saboda haka muna da tabbaci wannan bawan Allah tsare shin da ake ba bisa haƙƙinsa ba ne, a yi masa adalci. Muna kira ga wannan ga al'ummar duniya baki ɗaya, duk masu ikon faɗa a ji da sauran 'yan uwa malamai da halifofi da jagorori da suke ta ƙoƙari akan wannan, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya tsare su da mu baki ɗaya. Alfarmar sayyidul wujud alaihi salam, bijahi qur'anil azim, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma a yi ƙoƙarin ganawa da shugaban ƙasa domin a nusar da shi dangane da abin da yake na gaskiya da kuma adalci, a kuma yi sasanci akan wannan. Muna fatan Allah ya sa wannan ya zama zama na ƙarshe a yau, ya datar da mu kuma ya ba mu nasara, ya ba wa iyalan shehi haƙuri da kuma juriya akan cinye wannan ƙaddara. Muna fatan Allah ya sa ta zo ƙarshe.